Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Ni ga nawa gani, horon shi ba za ta yarda ba wanga gwamnati ta sa mai ido haka nan, ta sa mana ido su kwashe kayan su su ba su yi wata zamba ba. Ga gani na, matsala in ana so a ciwo kanta, wadda Mali ta yi ta jawo rundunar sojin Rasha ƙasarta, ya kamata mu da gaugawa. Ko na ga an yi rajiyeni a tsakanin ministar wanga na tsaron gida na Rasha da namu da ya je Mali, sun dan tattauna bisa. Ya kamata a yi maza a samu sojojin nan na Rasha wanda horon shi ka tsoro a kawo su. Dan da ta gansu ba ta iya zama inda suke. Kaga da tana Centrafrique da sun ka zo ta kwashe kayanta. Mali ta kwashe saboda sojojin wannan na Rasha abin ga suka rikita musu, abin ga ɗinsu suke, moyen de communication ɗinsu. In suka rikice sai su rasa yadda za su yi, don ka su yi kunya sai su nemi wata hujja can wadda ba ta da ka'ida, sai su ce ai Niger ta yi haka, za su kwashe yan kansu. To in ba haka aka yi ba, za su ta neman yaya za su yi ko sun tahi iko wanga ya gurɓace. Shi yasa ni ga gani na ita Niger ta ruhe ido, tun da mun riga mun bata da su. Mun samu mun an kafa wata alliance wadda aka ce ma ta ƙasashen wanga na Liptako Gurma. To wannan alliance ke in dai ana so ta yi da kyawu, dole kaga sai mun hiddo kuɗin mu na ƙasashen mu. Ba ta yi wa ka zamana da ƙasa wadda ta ce ba ta yarda da kai ba, ba ta san ikon ka ba. Kaga dole Niger tana so ba ta so, in ta shiga cikin ƙasashen wanga na Liptako, dole sai sun hiddo kuɗin su na kansu. Dole kuma sai an yi karayan wannan abu wanda aka ce ma zone monétaire, a yi karayan bank central tamu wadda za ta hiddo. In ba haka na an kai ba, kamar ma ba mu fita da cikin horon shi, tun da har yanzu ita ta ka bugo mana kuɗin mu. Kuɗin kuma da taka bugo su ba bisa ka'ida ba ne. Ka san in za a buga kuɗi cikin ƙasa sai an auna arziki sannan a hiddo kuɗi. A ita horon shi ba haka nan na ta kai ba. Kuɗin mu ne can suka taya shamayar wani ƙauye ne na horon shi, can aka buga kuɗin ana raba ma 'yan ta'adda, ana ba su Alassane Ouattara dubaben miliyar a ba su don dai su gazana ma ƙasashen mu. In kana tune yaƙin da aka yi na Najeriya na basasa, horon shi ce ta kinkira shi da President Houphouët-Boigny shine an ka ba kuɗi ya so shi shiriki ta Najeriya. An ba da Niger ba da Saudiya da Egypt da sauran ƙasashe wasu na musulmi sun haka ma Najeriya, da har yanzu Najeriya a rabe take. Horon shi ce a bayan wani abu. In kana tune Sankara da an kashe shi, Cote d'Ivoire horon sai sun ka gani an gama kai da su. An ka ba wanga Blaise mata shi da gidan Houphouët Armeta. Aka gama kai da shi ya zo kashe Sankara. Ka ɗauki Kwame Nkrumah da an ka tashi yi mishi juyin mulki da Cote d'Ivoire an ka gama kai an ka juye an kai ma. Don shi Alassane Ouattara, wato kamar aikin da Houphouët ne ya zama yi cikin ƙasashen mu shine yanzu shi kenan shi na yi. To inda Allah ya taimake mu, talakawan ƙasashen su ba su yarda ba. In ka ɗauki Benin, arewan Benin mutane na nan na zanga-zanga suna ta zagin shugaban ƙasa su. Najeriya kullum zagin Tinubu ake saboda magana ce kawai ya ce zai kawo hari Niger. In ka ɗauki Cote d'Ivoire, sojojin suna nan suna shiri. Kakkai mamaki da cikin bakwan guda ko bakwai biyu an ce an sauke Alassane Ouattara, da kai mamaki. Suna nan abun ya dame su, yara sabin tashi ba su yarda da abin da shi. In ka ɗauki Senegal, shi wannan kowa ya gani ba a son shi. So shi kai kaga ya kame ɗan takara mai adawa da shi ya liƙe yana so ya hana mai takara. Wannan duka duk wannan shirme ne. Wannan wanda bai so shi ikon Senegal kenan, shi zai ikon Senegal. Akwai yaran nan wanda kaga ana aiki nan Niger, ana aiki kaga Chad, majalisar dokoki ta Chad sun ce ba sun ganin sojojin horon shi ƙasar sun ba su ina jin ko kwana 3 ne sun ka ba su ko wata 3 su kwashe in kansu. Kaga Chad ba a son su, Central Africa ba a son su, Cameroon ba a son su, Gabon ma da suka ci kudeta wanga da an kai da su ne a game kai, can ma tana ƙasa tana damu, can ma kana gana an ce su kwashe in kansu. Har yanzu zamani ne ya zo, yara masu sabin tashi, akwai ilimi kuma akwai abin ga na'ura yanzu labari ko ina yana kai, suna bincike. Kuma Allah ya sa kaga cikin sojoji da cikin 'yan horar hula Yaran masu sabon tashi yawancin su 'yan kishin kasa ne. Sai ra'ayi ya zo ɗai sun gaji da wahalar da ake yi, ana gamu da arziki a ce mu ne kotu duk duniya. Mu ne fa na uku mai sai da uranium a cikin duniya. Gamu da zinariya, akwai lithium. Lithium ba kasa duk da shi ba, muna da shi. Gamu da petrol. A ce duk wannan abin da gare mu wai Nijar ta zama ita ce kasa ta kudu. Ko abinci ko biyan ma'aikata sai an ta an ciwo bashi a biya ma'aikata. Ka san dai an yi cuci kasa wannan. To shi yasa ni nika ce su wannan sojojin namu su kama, su tashi su kama aikin su da tsaro, tun suna da goyon mutane. In kana da goyon jama'a na ƙasa, Allah ma yana kare ka. Baka soji bai kamata ba shina wani dan shakka bisa ga abin da ya sa gaba. Su waɗanga farar hula wanda an ka ɗauko su kama musu, in mutum ya ga bai iya, kwan mashi gwabce shi ce bai iya, da ka zo ka shiga ciki ana kokowa kana so kana yin ja da baya, wannan ba daidai ba ne. Ni ga nawa gani duk wanda suka yi niyya su kama musu, su kama musu saboda sun yi niyya. In mutum ya ga bai iya ba dole ba ne shi koma ganga, shi bar waɗanda maza wanda sun ka sa gaban su su kubto ma Nijar hakkin ta su yi aikin su. Ni ga nawa gani haka ne ya kamata su sojin su da aikin. Ba aikin ba ne ka zo ka ce ka jawo wani ɗan uwanka ko wani abokinka ko abokin ubanka, dan wani abokin ubanka ka ce ka zawo, a ba haka nan ba ne. A dibi a yi bincike, akwai abin ga 'yan sanda masu leƙon asiri cikin ƙasa, suna iya tantance a su hiddo mazaje wanda za su kama musu aiki. Shi an ka tambaye su, ba a zo ba a ce a wanga ban san shi ba, ba ni sa shi sai na wanda ni sani. Wanda ka sani in bai iya aiki ba, kamar yadda shi ganga ka jawo wanda dan kishin ƙasa ka aza ƙasa ta.
To wannan kenan. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen rahoto ko kuma tsokaci ko kuma ce shawara zuwa ga gwamnatin Janar Abdulrahmani Tchiani ta bakin ɗaya daga cikin masana daga jamhuriyar Nijar, wanda ya baje kolin hujjojinsa da kuma jawabansa da kuma shawarwari zuwa ga gwamnatin Janar Abdulrahmani Tchiani. Kamar yadda dai kuka saurara, hakika wannan batutuwa ne muhimmai wanda ya kamata a duba su. Bawan Allah dai ya kafa misali da ƙasar Mali wanda ta hayo sojojin Rasha domin kawo zaman lafiya da ɗauki a cikin halin da suke ciki. To inda ya ba da shawara ga gwamnatin Janar Abdulrahmani Tchiani, hakika Faransawa na tsoron sojojin Faransa, sojojin Rashan, to ya kamata kamar yadda Malin ta hayo sojojin, to su ma jamhuriyar Nijar ɗin su hayo waɗannan sojoji domin kawo ƙarshen wannan lamari na Faransa da kuma ECOWAS da dukkan wani wanda yake ƙoƙarin kawo musu tarnaƙi a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. To ala ayi halin da kamar yadda ya bayanin nan daki daki dalla dalla, mai sauraro, a matsayin ka na mai hankali na kuma aƙili, ka ji batutuwa ne wanda babu san rai a ciki, kuma batutuwa ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta dube su da idon basira, domin shawarwari ne na musamman kuma muhimman saƙonni ne daga wannan bawan Allah aƙili daga jamhuriyar Nijar ɗin. To muna godiya da sosai da sosai ga al'umma masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika a ƙarshe dai muna kira da dukkan wani mai buƙatar kawo mana wani rahoto ko wani tsokaci ko kuma wani batu akan abin da yake je ya zo a jamhuriyar Nijar ɗin ta fuskar ilimi ko mahanga ta tunani, ka iya turo mana saƙo ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka, domin muna tantancewa kafin mu ɗora dukkan wani rahoto. Haka zalika muna godiya ga al'umma masu turo mana saƙonni a cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka. Mun gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To daga ƙarshe dai sai dai mu fatan alkhairi tare da fatan Illahu Jalla mai duka da ya shiga cikin al'amarin ƙasashen jamhuriyar Nijar da ma Afirka baki ɗaya. Allah ya iya mana, Allah mun tuba, Allah ba za mu iya ba. Mai sauraro, da haka da haka za mu ce bi salam, sai mun ji daga gare ka, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.